Mun gane wannan? Ki zamanto kina kwanciya, wata tana kwanciya ba pant. Mun gane wannan? Ki gyara. Sannan akwai kuma za ki iya samun saiwan tumfafiya, tumfafiya, oak ko oak shine tumfafiya. Saiwan tumfafiya idan kika samu da ganyen gamji. Kin san ganyen gamji? Kun san ganyen gamji? Ba ku sani? Ke kin san ganyen gamji ko? Yawwa, ke kam san ganyen gamji yanda ki sani. To, da ganyen gamji ki busar da su, ki haɗa su, ki dinga yin hayaƙi da shi. Mun gane wannan? Ki dinga hayaƙi da shi. Idan kina maintaining irin wayannan, kina ta'ammali da karatun Alkur'ani, kin gane, ki ta ta'ammali da karatun Alkur'ani, abubuwan da Musulunci ya hana ki dan guje masa, da ikon Allah idan kin yi kusa da Ubangiji. Ranar nan na gaya mana, idan yanda na koya mana, ba mana wani darasi a nan, idan kina so ki nisanta daga shedan, na yi mana yadda za ki tsaya kan sallolinki, karatun Alkur'ani, su istighfari, ki tsaya kansu. Sannan ikilasi, ki yadda da duk abin da Allah ya dora miki daga Allah ne. Mun gane wannan? In Allah ya da zaki rabu da shi, kika yadda kika tashi. So tarin yawa zaki ga mata da yawa suna ganin namijin dare, amma da tana da addu'o'i sai ki ga ba zai iya ma taɓa ta ba. Fir ta tashi. Haka ne? Haka ne ko? Zaki ga nan da nan ta tashi. Allah ya sa mu dace.
Wannan ma dai kamar yadda kowa yake yin sallama kuma da yau malama addu'an alkhairi da shiga aljanna. Ta ce don Allah malama a taimaka mana da addu'o'in nutsuwar yara ƙanana. Sai ta ce yaranta uku amma duka ba su zama guri ɗaya. Rashin jinsu ya yi yawa, ta yi faɗa, nasiha, duka, amma kamar tana ƙara musu.
Kun ji abin da na faɗa na wata mata ɗazu? Wata faɗan ta zaki kada Allah ɗan iska tashi kawai ba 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 haka ne, sai yaron ya dinga ƙara taurin kai. Wata zaki ji tana cewa baka ga yaran gidan wani ba a nutse, yaran gidan wani duk su kawai ba ba ayi a ɗauke kai ɗan banza kawai, ɗan kaza kaza na dukan ka. Wani irin duka? Ɗazu na ba da labarin wata mata cewa na yi addu'a take yi. Haka ne, wata za ta iya yin sadaka a ɓoye, wata za ta duba wasu yara da suke cikin tashin hankali ta yi sadaka, ta yi tawassuli da shi. Allah na roƙe ka dan girman zatinka, dan isanka, Allah ka jibinci al'amarin 'ya'yana, ka musu albarka, ka raba su da lalacewa. Allah na roƙe ka, ya Allah, ki yadda cewa Allah ne ya jarabce ki akan yaran, ki yadda ko ki dinga yawaita rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurratan ayun waj'alna lil muttaqina imama. Muna ganewa? Kina yawaita sadaka kuma haka kawai ki je ki duba yaran da suke wahala a wani gida, suke wahala a gida, ki je kawai ki dinga taimakon su, kina tawassuli da shi. Wallahi Allah zai taimake ki akan naki. Wallahi Allah zai taimake ki akan naki. Mun gane wannan? Ki dinga kuma kina haɗa mu yara kamar da na faɗa. Wani lokacin zaki samu addu'an ki ne zaki dinga haɗa su ce to ga wani addu'an ma baya shiga miki zuciya. Wani lokacin kuma kina haɗawa sai ki ce an ce mi yaran ki asiri ne. Kin ga yanzu wata mata ta zo ta yi tambaya nan, kin ɗauka tambaya ne, to an jima zaki ganta za ce mata ki zo ki nema musu itace, ki zo ki musu kaza kaza. Wani lokacin kuma bakin ki ne ya bata su. Yanzu na ban baku, ban gaya muku wannan ba, na ce muku wata ta kira ni, na gaya muku wannan na masu police station ko wannan uwarta ne take gaya mun, ta ce ta haife su su bakwai, guda biyu su ne kaɗai mata, biyar maza ne. Ta ce bata taɓa ganin uwa mai tsine wa 'ya'yanta irin wannan maman su ba. Ta ce za ta tsine wa uban, ta tsine, ta ce sai ka lalace, mota sai ya taka ka. Ta ce dukkan ku, ta gaya ma 'ya'yanta matan, sai ce ku ce kun yi karuwanci. Ta ce 'yarta ɗaya yanzu tana karuwa. Ta ce za ta tsine miki tsino da baki taɓa gani ba. Ta ce mun tana ban labar, ta ce mun ta samu matsala da mijinta, mijinta ya duke ta, sai kawunta yana kusa da wurin, kawun sai ya zo, da ya zo dukan da ya mata ne sai ya kai shi police station. Da aka mijin kawai sai ya ce ai yana suspecting ɗinta da kawun ne shi yasa. Da maman ta ji labari ta ce kaɗan kenan ke gani, ki gani komai ba, in ne ni ne uwar kin sha nono na, kaɗan ke fara ganin masifa. Dan girman Allah, yanzu wannan uwa gobe ta ce ta da addu'a. Mu da ba mu sani ba, ke da baki sani ba, kin ga irin wannan. Haka ne, yaranta guda uku dukansu ba sa wuri ɗaya. Kun gani, tarbiyyan ba nata ba ne. Haka mai wannan takardar ta faɗa ko? Tarbiyyan ba sa zama wuri ɗaya. Eh, haka ba, kun ga tarbiyyan ba nata ba ne, tarbiyyan na wuri daban-daban ne. Amma dai addu'an uwa, mu yadda ki gyara ɗabi'unki, baya faɗuwa ƙasa banza. Problem da addu'ar iyaye shine bakinki da rashin kama kanki. In dai zaki ji tsoron Allah, zaki karanta Alkur'ani, ki sa 'ya'yanki a ciki, zaki sadaka, ki sa 'ya'yanki a ciki, bakinki zai zama yana furcin alkhairi. Wallahi zaki ga alkhairi. 'Ya'yan wasu ba kya bin su da zage-zage da maganan banza, Allah zai mana ki albarka. Komai kika gani ki faɗa, ki daina shi. Kowane abin yaro kika gani ki faɗa. Ai na malama Ikilima, yaron nan ga ɗan iskan yaron can ya fito, ke ma fa kina da 'yan iskan a gida. Allah ya shirya mana zuri'a, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu iyar wa kawunan mu.
To wannan mai tambayan kuma tana cewa yar uwarta ce mijinta ya hana ta TikTok, ya ce idan ta yi a bakin aurenta, kuma wallahi ba ta posting hotunanta sai kayan sana'arta, amma saboda baya yi ya hana, bai yadda ba. Wai shin za ta iya buɗe ma yar uwar account da sunan sana'ar, wai tana managing page din, amma na ta sa number yar uwar sannan?
Baya yi, baya yi, ki bar yar uwan ta yi. Ki ce yar uwan ta buɗe mana, me yasa sai kin buɗe? Ya ce baya so, baya so, bayar Allah.
A bakin auren kenan.
A bakin auren kai. Ya ce baya so, baya so. TikTok din dole ne? Ki baza WhatsApp mana, ko baya ya da WhatsApp? Eh, ai sana'a ba wai baya son sana'a ba, TikTok din ne baya so. Sana'a kan yana son sana'a, TikTok ne, ai display a TikTok ne baya so. Mun gane wannan? Idan yar uwarki tana, yar uwan ta buɗe account din, ga kayan sai ta dinga display. Mun gane wannan? Yar uwar ta yi, ai ba ke kika yi ba. Yar uwar ta buɗe account ɗinta ta yi komai, yar uwar ta yi display, amma dai ba irin wannan ba. Kun gane wannan? A gurguje, jiya ma na ba da labarin, na yau ma zan ba, saboda an yi magana ne akan business. Na san mata yar Cameroon ne, aurenta ta zo Najeriya, gidansu falo ne da ɗaki ɗaya da ɗaki ɗaya nan. Ita da mijinta a ɗaki, wannan ɗakin yaranta ne mata suke kwanta, falon kuma yara maza ne yaranta suke kwanta. Kun ga yadda gidansu yake ko? Mijinta sai babanta ya rasu, ba uwa ba uba, gado sai aka bata. Sai ta ce ko ta ba mijin, na ce karki bayar. Mun gane wannan abun? Saboda ko bashi tsakanin mata da miji wallahi yana wuyan fita. Kun gane wannan? Sai a zo a yi ta baran baran, ke baki yafe masa ba, ki zo ki mutu ki bar shi da wahala. Wannan shine dalili na. Ita kuma za ta iya juya kuɗin ta ya zame mata alkhairi. Ta ce ya ki business, ta ce amma akwai wata yar uwarta, kamar yar uwa suke, wanda suka fito Cameroon tare. Sai na ce mata ki bata kuɗin. Ta bata kuɗin, tana zuwa ta siyo zannuwa a Kwatano, a ina a ina ta kawo. A haka a business na har aka siya mata fili, aka gina mata two bedroom da ciki da falo da ɗaki ɗaya. Ciki da falo aka bar mata, in sun kawo kaya na zubawa a ciki. Can aka sa haya da ɗaki aka sa wani a ciki. Mun gane wannan? Ana nan ana nan, sai miji ya bujuro da aure, ya ce zai aure. Ta ce yanzu a ina za ka sa? Ai ko yawwa, wata tana ce ta ina zai sa matan. Ina so ku tsaye da kyau mana, ba ga ɗaki ba, shi yasa na gaya muku ɗakin. Sai ya ce ‘ya'yanta mata su fito daga ɗakin su dawo falo, shi zai riƙe bin ɗaki, yara maza da mata a falo, shi ya shiga ɗakin amarya, ya shiga ɗakin wasu. Sai ta ce haba, yanzu yaran nan suna girma, haka za mu haɗa su, ina tarbiyyar? Sai ce idan baki natsu ba zan iya sakanki akan wannan abun. Ta ce to yaya? Magana magana, bai ji tunanin yar Cameroon ba ne, bai tunanin mijinta, babanta ya mutu, mamanta, ya ce ya saka. Wannan tanadi ya mata rana ko bai mata ba? Ya yi mata. Ke da ba ke son sana'a, ya mata rana ko bai mata ba? Ki gaya mata irin wannan ne sai ta rasa inda za ta je, tana yawon hotel hotel, mutuncinta ta tattara, ya sake ta, bai san gida ba, bai san komi ba. Ta koma ta je ta zauna, ta ci gaba da kasuwancinta. Allah bai sa sun haɗu ba, ba su ga juna ba, ba su haɗu ba, sai bayan shekara 4 sai ga su a road block, a road block ko a traffic hold up ne, ga su nan suka haɗu. Yayi haka, ta yi kamar bata gan shi ba, tana jan mota ɗan bantan nan. Eh, yayi haka, ta yi haka, ya sake haka, ta yi haka, ta yi haka, wacce ta yi haka, buta zura mota ta tafi, ya dinga binta. Ƙarshe dai ya gane dai mata fa ta zama class, ya zo gwiwa wiwi roƙo. Wallahi bai san me ya same shi ba, ya ga kuɗi. Kun gane? Nema yana da rana. Ƙarshe ina gaya muku labarin mata da miji fa ba shiga tsakaninsu, mata da miji ba shiga tsakaninsu. Ko ina gaya muku, kun ga wannan abin da ya mata, yanzu an dawo auren ya kora amaryan. Allah, nema yayi rana ko bai yi ba? Ah, nema yayi rana ko bai yi ba? Bata koma kan ƴaƴanta ba, ta nema ya ga mata da class, za a ci kaji, za a sha farfesu, za a huta. Ku nemi halal fa, a nemi halal.
Assalamu alaikum. Malama, in na fahimta akan maganar da kika yi, yanzu kina nufin kenan ita yar uwar ta buɗe account amma na da sunanta, ba da sunan matar da aka ce za a yi saki ba.
A'a.
Kuma nomba ma ba nomban matar da za a yi saki ba.
Can, eh.
Ina fatan wacce ta yi tambayan nan ta gane.
Haka ne, malama.
Ba da sunan yar uwarta ba, ba da nomban yar uwarta ba, sai ta dinga karɓan pictures din kayan, ita ta dinga displaying on her behalf.
Yawwa kawai.
Yawwa. Shine ansar malama. Kar an jima a ce to ga malama Zubiya Da a ga sai ku.
Na gode, ai, haka ne ana fara.